Sannu ku da shigowa Sarauniya Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗaura shirye-shiryen za mu sanar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan tasha tamu Sarauniya Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ƙannen mijina kashi na uku. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Baffa ne zaune shi da matarsa suna taɓa hira, sai ga ɗansa Dr. Almustapha ya shigo. Gaida iyayen nasa sai ya ɗora da, "Baffa, an ce jiya an zo neman auren Safiya, gashi ko yaron ba mu sani ba." "Haka ne Mustapha, ai abin da mahaifin yaron yayi ni na ji daɗi, da kansa ya zo nema wa ɗansa izinin zuwa zance gurin Safiya." "Haka ne," cewar Ummi, "ai shi ne daidai dama. Ɗazu ma ta ce zai zo da yamma ya gaida mu." "To ba laifi, ya yi kyau, zan yi ƙoƙari in dawo da wuri. Insha Allah. Ya kamata kai ma Almustapha ka samo mata. Ka yi aure, zaman ka haka ba shi da amfani." "Babba zan yi insha Allahu, na fi so in kammala gini na ne tukunna." "Eh, hakan ma yana da kyau, Allah ya bada nasara." "Amin Baffa, bari in zo in kai ka kasuwar. Aikin ka fa ko babu?" "Da akwai Baffa, amma sai dare, yau ina da call ne." "To ba laifi, in ka tafi a can zaka kwana?" "Eh Baffa." Fita suka, Ummi ta yi musu fatan dawowa lafiya. Ba su daɗe da fita ba Ruƙayya ta shigo. "Assalamu alaikum." "Wa alaiki salam." Ai Ruƙayya, sannu da zuwa. "Yawa Ummi, ina kwana? Lafiya lau, ya jikin naki?" "Da sauƙi, yanzu ma daga asibiti nake, cewa na Yusuf ya sauke ni a nan." "Allah sarki Ummi." "Ummi, na gaji ga yunwa." "To me zaki ci?" "Yi min ɗan wake." To. Tashi ji ta ɗora mata ɗan waken, suna taɓa hirarsu, a nan take bata labarin saurayin Ruƙayya. Ta yi farin ciki sosai. "Ummi, suna ina ne gidan shiru?" "Zainab ta tafi BUK, Najiba tana makaranta, kasancewa ta 'yar secondary school ce. Safiya kuma na aike ta gidan Anti Bara, ita da Suhaila." "Ummi, ya zancen makarantar Safiya? JAMB za ta canja tun da bata samu ta ci ba." Ɗaki Ruƙayyan ta kuma ta ɗan kwanta, su Safiya ne suka dawo. Suhaila tana ganin takalmin ummanta ta shige ɗakin. "Ummata, ummata!" A firgice Ruƙayya ta tashi idan har ta fara bacci, abinka da mai ciki, nan ta fara mata faɗa. "Suhaila, kina hauka ne? Me haka zaki faɗo kaina?" "A'a Umma, ki haƙuri, na daina." "Kar ma ki daina, ki ci gaba da shashancin." "Umma, ina Abba na?" "Ya wuce kasuwa, yana gaida ki." Safiya ce ta shigo da sallama ɗauke da plate ɗin ɗan wake, nan suka gaisa da yayar ta ta mata ya jiki. Ta ajiye mata ɗan waken a gabanta. Tsokanar ta fara yi. "Safiya amarya." Kai yayin Ruƙayya. Ɗan waken ta buɗe za ta fara ci, ta ga har da dafaffen ƙwai umman ta sa mata. "Kan Ummi, da ta sani ba ta yi amfani da ƙwan ba, na ci ƙarni yake min. Mu za mu ci ko Suli?" "A'a wallahi Anti Safiya, ba zan ci ba tunda umma ta bata ci." Dariya ta ba su dukkansu, ana haka su Zainab suka dawo. Nan suka haɗu suna ta hira gwanin sha'awa. A ɓangaren Asidik, tun a ofis yake Allah Allah yamma ta je gidan Safiya. Wayar sai ɗauko ya danna lambar abokinsa. "Hello a ci da man, Ciyaman, barka da rana. Yauwa a ci da zan shigo anjima, za ka raka ni gidan su mutuniyar. Muwadda? Ban sani ba, mara mutunci." Dariya ya kana ya ɗora da, "Wallahi bana gari, na je Mina. Amma why not ka kira ɗan shuwa?" "Wai Ibet? Eh, okay." Sallama suka yi. Ya fara neman layin abokin nasu, wato Abdullahi ɗan shuwa Ibet. "Hello Ibet, kana gida ne? Anjima zan zo ka raka ni unguwa." "Eh ciyaman, ina gida." "Ka shirya, anjima zan zo ka raka ni gidan surukaina, amma fa ka sanya manyan kaya." Dariya ya bashi, da girman kujerar ka ciyaman. Suka yi sallama. Asidik yana barin ofis gida ya wuce, ya shirya cikin dakakkiyar shadda milk color, ya sanya hula kara kayan, sai kamshi yake, ya fice daga gidan. Bai yarda sun haɗu da Momi ba. Yana isa gidan abokin nasa ya masa waya ya fito su tafi. Ƙiye lallai sai ya shigo sun gaisa da matarsa. Dole ya fito daga mota ya rufe ya shiga ciki. Sallama ya tana zaune da ƙaton cikinta a gaba, fara tas da ita, da ka ganta ka ga shuwa. "Amarya, ya gida? Lafiya? Ya kake?" "Lafiya lau. Ran angonki zaki bani." Dariya ta ce, "Gashi nan." Godiya ya yi mata, ya zaro kuɗi ya bata, ta yi masa godiya. "Shukuran." Mijin nata ne matsa kusa da ita ya kira sunan Kadimalla. "Bari raka shi in dawo, kin ji?" Bai jira amsar ta bai sumbaci cikinta ya fita. Su Siddiq suna fita, tsayawa ya a wani babban mall, ya yi wa Safiya sayayya, ciki ko har da wayar hannu mai tsadar gaske. Suna isa ƙofar gidansa ya kira ta a waya ya shaida mata ƙarasowarsu. Lokacin duk suna zaune har da yayansu Dr. Almustapha. Faɗa musu ta yi, a take yayin nasu ya fito ya shigo da su.
Assalamu alaikum. Nan ya ba su hannu suka gaisa. Ni sunana Almustapha Kabir. Ni kuma Asadiq Muhammad Mai Nasara. Wannan abokina ne Abdullahi Ibet. Masha Allah, bismillah ku shigo. Nan suka sa kai suka shiga, aka sauke su a falon Baffa. Suka gaisa da kowa a girmame, Baffa ma ya shigo suka gaishe shi. Kasancewa ya ɗan fita bayan ya dawo daga kasuwa. Nan kowa ya fita ya bar su, sai Suhaila tana ta musu surutu. Safiya ce ta shigo cikin wani material mai flower green da orange. Tunda ta shigo ya zuba mata ido. Yana daɗa yabawa da zaɓin da ya yi. Ina yinin ku? Lafiya lau amaryata. Kunya ya bata ta gaida Ibed, ya amsa cikin sakin fuska. Nan Asadiq ya gabatar mata da abokin nasa, ya kuma shaida mata a ci da yana gaida ta. Nan dai abokin ya mata sallama ya ba su guri su zanta. Safiya, na ga Dr. Almustapha, a ina yake aiki? Aminu Kano. Wace ce mai kama da ke? Na zaci ke ce fa. A'a, autar mu ce Najib. Kaga daga yaya Almustapha sai yaya Ruqayya sai yaya Zainab sai ni sai Najiba. Ok, yaya Ruqayya ita ce maman Suhaila? Eh. Asaddiq yana so ya ga Safiya tana magana tana motsa ɗan ƙaramin bakinta. Nan dai suka taɓa hira, ƙarshe ya mata sallama ya fito. Yau wasu Ummi ma ya fita. Sabi'u ya gani zai shiga gidan, ya bashi kayan da ya kawo mata ya kai ciki, ya ja motar suka tafi. A hanya Ibir yake yaba da zaɓin abokin nan. Wannan kenan. Farhana ce kwance kan cinyar Momi suna kallon Dubai. Tan ta ɗago ta kalli momin tasu. Momi, ya kamata ki kira Anta Aisha ki faɗa mata halin da ake ciki. Yi shiru Farhana, gobe insha Allahu zan je da kaina mu yi magana. Yawa Momi, zan bi ki ma, wallahi tun kafin in ga yarinyar da ya Sadiq zai aura na ji na tsane ta. Ni ma raina bai kwanta da ita ba Farhana. Faruk ne ya shigo, yana ganin Farhana a cinyar Momi ya fara mata halin nasa na faɗa. Ke me haka? Dalla ɗaga ta. Baki ta turo gaba ta tashi. Faruk, ina ruwanka da ita ne? Me yasa baka son zaman lafiya ne da Allah? Tasowa ya kwantar da Farhana kan cinyar Momi. Kwanta Farhana, Allah ya huci zuciyar Momi. Ni dai gyara nake yi kawai. Asiddiq ne ya shigo falon da sallama. Momi na sani da gida. Yauwa Asiddiq, daga ina kake? Na je gidan Ebet ne. Allah sarki, ya matar tasa, ta haihu ko? A'a, ta kusa dai. Faruk ne kalli yayan nasa ya ce, "Wow bros, gaskiya kayi kyau ko dai?" Dariya ya ce, "I will talk to you later." Okay. Washe gari da yamma Mami suka je gidan yar uwarta Aisha. Nan take shaida mata abin da ya faru. Shiru ta kana ta nisa ta ce, "Yaya, ai shikenan ba komai, amma Asiddiq ya bata wa da lokaci." Gaskiya haba Aisha, ai aure ba fashi sai an yi. A'a yaya, Mawadda ba za ta iya zama da kishiya ba. Da ƙyar dai ta amince za ta aura wa Asiddiq Mawadda. Shi gogon ma bai san wainar da ake toyawa ba. Momi ta umarci Mawadda da ta dinga kiransu suna gaisawa a waya. Shaƙuwa mai ƙarfi ce ta kulle tsakanin Asiddiq da Safiya. Ya kai ta gidan yayarsa Hannatu sun gaisa. Ta yaba da zaɓin ƙanin nata. A lokacin su Jalila suna gidanta. Safiya ta tsorata da irin kallon da ƙannen Asiddiq suka yi mata. Bata kawo komai ba. Yau Alhaji Muhammad Mai Nasara ya je nema wa ɗansa auren Safiya. Shi da yayansa Alhaji Munir Mai Nasara sun kai kuɗin aure ₦100,000 tare da sanya rana. An yi komai cikin mutunci. Asiddiq ne kwance a lintsumaiman gadonsa ya kira layin Safiya. Hello, matar Asiddiq. Au, har na zama matarka? Ƙwarai kuwa, me ya rage shafa fatiha? Haka dai ka ce, ya Momi da su Afifa? Suna lafiya, suna gaida ki. Safiya, na'am Abi, wace irin kulawa zaki bani in mun yi aure? Abi kenan, sai mun yi auren tukunna ko? Ban yarda ba gaskiya, sai kin faɗa min. Na ki wayan. To ni bari in faɗa miki irin kulawa da zan baki. Kin ga ni zan dinga baki abinci a baki, in miki tausa. Ke har wanka da kaina zan. Dariya ya bata ɗif ta kashe wayar tana dariya. Almustapha ne suke tattaunawa da Baffa akan auren Safiya. Wato Almustapha, na so a ce yaron nan Khalifa ya dawo daga tafiyar nan da ya. Da sai a haɗa auren Safiya da Zainab. Eh wallahi Baffa, amma tunda bai kammala karatunsa ba, dole a jira shi ai, in ya dawo ai. Haka za a yi Mustapha, so nake a fara sayayyar kayan ɗaki ko? Eh Baffa, haka ne, ai insha Allah ba abin da zai ga zan yi iyayi na dan ganin ba a ji kunya ba. Allah ya nufa Mustapha, ya nuna mana lokacin. Amin Baffa. Alhaji Muhammad Mai Nasara ne zaune tare da iyalinsa suna tattaunawa akan bikin As-Siddiq. Wato Hajiya Karima, so nake ai bikin da ba za a ji kunya ba. Saboda haka ina ganin zan baki kuɗi ku je Dubai ku haɗo lefe. Sannan gidan nan na kusa da mu an gama sai su zauna a ciki ko? Daddy please, da ni za a je. Kin ji Afifa da wata magana. To da ni za a. Ya isa haka Farhana. Ai Alhaji, ina ganin ba sai an je Dubai ba. A nan ma haɗa lefen za a yi.
Hajiya Karima kenan. Na fahimci ba kya son auren nan, to ba laifi, abinda za a yi, kai Faruk ka je gidan yayarku Hannatu, ka ce ta zo ina neman ta. To Daddy, in ya so ita sai su je da Jalila. Sai yanzu Asiddiq ya sa baki. Daddy, na gode, madalla, Allah ya ja kwana ya ƙara girma. Amin Sadauki. Asiddiq bai ji daɗin abin da mominsa ta yi masa ba, amma ba yadda zai yi, ya ji ya gani. A haka lokaci ya ja su Hannatu sun tafi Dubai siyayyar kayan lefe da tasu siyayya. Momi cewa ta Hannatu wai lalle sai ta siyo Mawadda kayan fitar biki a ciki. Ba yadda ta iya, haka ta shiga yi wa Mawadda siyayya. Mawadda ce zaune a gadin ɗin gidan sana ta kira layin Asiddiq, tana ta ringing bai ɗaga ba. Sai daga baya ya ɗaga. Hello, ya Asiddiq, ina yini? Mawadda, kina lafiya? Ya mama? Lafiya lau. Ya Asiddiq, sometimes ina kiran ka baka amsa, me yasa? Kin gane ne Mawadda, wani lokacin ina aiki ne. Ban cika amsa waya ba. To shikenan, yanzu yaushe zaka zo? Mawadda kenan. Da in zan zo ke kike sani? A'a. To ki zuba ido. Duk sanda na sami time zan za ta ƙara magana ya katse wayar, ransa ɓace. Safiya ya kira suka sha soyayyar su. Ƙarshe ya ce ta faɗa wa Ummi nan da sati 2 za a kawo lefe. Gabanta ne ya faɗi da ta tuno ƙannen Asiddiq. Su yaya Hannatu sun dawo. Ta yi kaya masu yawa da kyau. Momi ta kaya nan ta sa ‘yar tata a gaba da faɗa. Hannatu, wannan uban kayan fa, kina da hankali kuwa? Haba Momi, yanzu ba girman mu ba ne a ce Asiddiq ya kai waɗannan kayan. Rufe min baki Hannatu, ai na fahimci inda kika dosa. Afifa ce ta sa baki. Wallahi Momi, tun a can nake cewa yaya kayan sun yawa. A zafafe yayar tasu ta ɗauke ƙanwar ta da mari. Afifa, har kin girman da muna magana ki sa baki, to ki ci gaba. Tun daga wannan lokacin Afifa ta daɗa tsanar Safiya a cikin zuciyarta. Safiya ko na gama waya da Asiddiq ta kira Zainab ta faɗa don ta faɗa wa umminsu. Tana gama faɗa mata ta fita ta sami ummin nasu a kicin. Ummi, sannu da aiki. Yawa Zainab, ba ni kulolin can. To Ummi. Yawa, wai nan da sati 2 su Asiddiq za su kawo lefe. O ni Nafisa, abin ya zo? To Allah ya kai mu. Amin Ummi, yanzu me ya kamata a shirya? To sai dai a yi wa Ruƙayya waya a ji me ya kamata a yi ko? Haka ne Ummi, yauwa Allah ya kai mu ya sa a yi da mu. Amin Ummi. Asiddiq ne suka je gidan su yayansa shi da Faruk don tattauna akan bikin. Nan take ba su labarin yadda suka yi da Momi da Afi. Faruk ne ya kwafa kana ya ce, wallahi yayi shi yasa bana son shiga sabgar yaran nan, ba su da kunya. Ka bar su Faruk, za su ci ubansu wallahi. Yayi please mu bar zancen nan. Ni da shawarar da na yanke ita ce, mai zai hana su Daddy su kai lefen nan ko kuwa? Yayi daidai bros, gwanda mu kai wallahi. Au Faruk, har da kai? A'a yaya, har da ni za a. To shikenan Asiddiq yayi, but you should talk to daddy. Okay yaya, I will. Su Nabil ne suka shigo falon da gudu. Uncle Faruk, oyoyo. Uncle, a ina Daddy? Lafiya ƙalau my boy. Nan dai suka yi ta masa shirman su, ya raba musu alawa, suka yi wa yayar ta sallama suka tafi. Hajiya Karima ce zaune ita da mai gidan nata tana yanka masa fruit. Asaddiq ya sallama ya shigo, nan ya gaida iyayen nasa. Daddy, barka da dare. Yauwa Sadauki. Momi na, sannu da gida. Sannu Asaddiq. Daddy, dama wata shawara ce na zo da ita. Ina jin ka Sadauki. Daddy, me zai hana ka sa su Baba Salhi da Abban Munir su kai kayan lefe nan? Tunaninmu ya zama ɗaya Sadauki, haka za a yi. Zan musu magana insha Allahu. Momi tana jin su bata tofa ba. Hajiya Karima, baki ce komai ba. To me zan ce Alhaji, ai tunda Asidik ya gama shawarar rayuwarsa da yayarsa Hannatu, ai shikenan kuma. Dariya ya dubi ɗan nasa. Sadauki, tashi ka tafi, Allah ya ba da alheri. Tashi ya fita ya musu sai da safe. Nan fa Daddy ya rufe Momi da faɗa. Daga ƙarshe ya mata nasiha, dole ta haƙura ta karɓi Safiya a matsayin surukar fari. Su Farhana ko sun ci burin wulaƙanta Safiya da musguna mata. A yau aka kai kayan lefen Safiya kamar yadda Asidik ya so, maza ne suka kai. Akwati saiti biyu cike da kaya na alfarma, an sa biki wata guda. Sun sallame su da kayan arziki da tukwicin 100,000 Dr. Almustapha ya bayar. Haƙiƙa lefen Safiya ya ja hankali, ana ta tururuwar zuwa kallo, musamman ƙawayenta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.